واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Ubangiji ce summa afidu min haythu afada an-nas, sannan kuma sai ku gangaro ta inda mutane suke gangarowa, ko ku taho ta inda mutane suke tahowa. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kuna masu yawaita istighfari a gare shi. To a nan gurin me ake nufi da summa afidu min haythu afada an-nas? Waɗansu malamai suka ce bayan an zo Muzdalifa din to ku kwana a nan gurin, summa afidu, sannan sai ku taso ku taho min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke fitowa daga Muzdalifa akan hanyar su ta zuwa Mina ranar 10 ga wata domin su je su jefi Jamratul Aqaba. Shine afidu, to ku taho ku gangaro min haythu afada an-nasu, ta inda mutane suke tahowa, wastaghfirullah, kuna masu neman gafaran Ubangiji ta'ala. Ma'ana idan kun baro da safe za ku yi istighfari bayan kun yi sallan asubahi a Muzdalifa, mutum zai kalli alqibla ya yawaita addu'a, ya yawaita istighfari, ko kuma da farko ya yi ta addu'a, idan can lokaci yayi rana abin nan gari yayi sha kaman zai waye, sai kuma ya yawaita istighfari. Ba zai bari gari ya waye ba, sai kawai kuma ya taho Muzdalifa, sai ya baro Muzdalifa sai ya taho Mina. Idan ya taho Mina, idan ya zo zai zo ya jifa na Jamratul Aqaba, sannan ya yi yanka, sannan ya yi aski, sannan ya tafi Makka je ya tawaful ifada, kamar dai da muka faɗa jiya. Duk wanda ya ga dama ya gabatar akan ɗaya wannan babu laifi, amma dai wannan su ne ayyukan da za a yi. To shi mai waɗansu malaman suka ce abin da ake nufi kenan da wannan ayar afidu, tahowa da mutane za su yi daga Muzdalifa zuwa Mina. Waɗansu kuma suka ce a'a, summa afidu min haythu afada an-nas, ku taho ta inda mutane suke tahowa, ma'ana ku je Arfa ku tsaya ku yi ni sannan ku taho kamar yadda sauran mutane suke. Sai ya zanto lafazin afidu da Qurayshawa ake, domin hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga ummuna Aisha, Allah ya kare da a gare ta. Qurayshawa da su da masu bin aqida irin tasu, idan an zo aikin hajji a lokacin jahiliya ba sa zuwa Arafa su tsaya, domin Arafa ya fita daga cikin iyakoki na harami. Sai su ce ai mu ma'abuta harami ne, makwabta ɗakin Allah ne, ta yaya za mu fita kamar sauran gama garin mutane, mu fice daga cikin hurumi mu je mu tsaya a Arfa wadda kharija hududul haram, a waje da iyakokin harami take mu tsaya, sai dai sauran gama garin mutane su je can, amma mu muna nan a Muzdalifa. Idan an yi tsawon Arfa sai a zo a same mu a kwana a Muzdalifa, sannan sai a koma, amma ba za mu fita daga nan gurin ba. To shine sai Allah ce da su summa afidu, inji ummu na Aisha aya ta sauka ce da su summa afidu, to ku je ku taho min haisu afada nasu, daga inda sauran mutane suke tahowa. Ma'ana lalle ku je ku tsayawan Arfa, domin wanda bai tsayawan Arfa ba da aikin haji. Wastaghfirullah, ku nemi gafaran Ubangiji dangane da abin da ya wuce a baya, ku daina tuno gargajiyar ku ta da inda kun tsaya a nan kafin zuwa musulunci, yanzu ai musulunci kuma ya riga ya zo, ku da sauran mutane ɗaya ne, me za ku ce ko Qurayshawa ba za ku fita daga cikin harami ba, ku ba za ku je ku tsayawan Arfa ba, sai dai ku tsaya a Muzdalifa, in an je an dawo a same ku a wajen. Ina fatan kun fahimta. To wannan hadisi cikin Sahih Bukhari ya nuna cewa wato kamar wannan abin da ake nufi da summa afidu shine wancan abin da ya faru. Idan mun ɗauki wannan a wannan matsayin sai ya zanto summa ɗin da ke cikin ayar la tufidu tartib, ba tartibi take nuna ba, domin da tsayuwan Arfa da kwana a Muzdalifa wanne ake fara yi? Tsayuwar Arfa, sannan a zo a kwana a Muzdalifa. To amma aya a can gurin ta riga ta yi magana tsayuwar Muzdalifa, fa idza afattum min arfatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamin ad-dallin. Sai a ce thumma afidu min haythu afada an-nasu, ku je kuma ku tsaya a Arfa. Shi Yasa suka ce summa anna la tufidu tartib, ba wai jeri take nunawa daki daki wannan ya fara faruwa sannan wannan ba, a'a labari take nunawa. Ko da wancan ya fara faruwa to an so a baka labarin wannan sannan a baka labarin wancan. Kila kwanan Muzdalifa tunda bai shiga cikin rukunan aikin haji ba a wurin jumhurin malamai, in har ya kasance an ƙyale shi a ƙarshe wajen ambato sai da aka ambaci Arfa aka ambace shi, sai wani ya ki bashi muhimmanci. Amma tun da har aka fara ambaton shi sannan aka ambaci Arfa, ya nuna lalle kwanan Muzdalifa din yana da muhimmanci. Ina fatan kuna fahimta. Shine summa fidu min haythu afada an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah ta'ala shine ghafur mai jin kai, sannan kuma rahim wanda yake mai rahama ga wato ghafurun mai gafara, sannan kuma rahim wanda yake mai jin kai Allah subhanahu wa ta'ala. Wato kwanan Muzdalifa a cikin aikin haji wajibi ne cikin wajiban aikin haji. Tilas mani ya sai ya kwana a Muzdalifa. Waɗanda aka wa rangwame cewa ba sai sun kwana ba su ne kamar tsofaffi da mata. Idan suka zo Muzdalifa ƙarfe 7 suka zo, 8 suka zo, za su tsaya har zuwa rabin dare, ƙarfe 12 ko zuwa ƙarfe 1, sai su tashi su tafi su je mu su karasa kwana. Dan da safe in rana ta fito sai su je su yi jifa kafin taron mutane ya zo, dan kar a zo a tattake su tunda su masu rauni ne, mata da tsofaffi. Amma dukkan wani maji ƙarfi wajibi ne sai ya kwana a Muzdalifa. Kuskure ne abin da waɗansu alhazai suke, kawai mutum ya je Muzdalifa da an tsaya shu dare yayi, direbobin ku irin yan Masar da yan Pakistan sai Alhaji mu tafi mu tafi su jaka, su ba maniyyata ba ne ba, ba ruwan sa aikin hajjin ka yayi ko bai daidai ba, su dai su tuka ka su kai ka, za a ba su albashin su bayan sun kammala aikin. To kaga bai kamata mutum ya biye wa waɗannan ba, lalle ne mutum ya tsaya ya kwana a Muzdalifa. Don waɗansu malamai ma sun zurfafa da yawa irin su Ibn Hazm suna ganin ma kwana a Muzdalifa din rukuni ne daga cikin arkanul hajji. Dan shi arkanul hajjin ya kai su sun kai biyar kenan. Wato ba kamar huɗu bai da malamai suka dakata cewa ihrami da sa'ayi da kuma tawafi da kuma tsayawan Arfa, shi sai kara wal mabit bi Muzdalifa shi ma rukunin min arkanul hajji. Idan manzo Allah da ya je lalle ya kwana kuma ya ce a tsaya a kwana, bai rangwame ba sai ga wanda suke tsofaffi ko mata. Sannan sai waɗansu daga cikin waɗanda manzo Allah ya wa rangwame su ne makiyaya a wancan lokaci, wanda su ne suka koro dabbobi na hadaya. Akwai buƙatar da safe su je da wuri su baiwa dabbobin ruwan sha har kafin a zo a yanka su lokacin yanka yayi. Manzo Allah ya ce kuma ku tafi ku je ku kwana a Mina, ba su kwana a Muzdalifa ba. To da haka idan kai ma wato kana cikin masu uzuri shikenan, tsoho ne shikenan, mace ce shikenan, a'a kai akwai mata tattare da kai, kai ne ka zanto jagoran su, mahaifiyarka ko matanka ko kannanka ko waɗansu danginka mata guda biyu, uku, huɗu, kai ne jagoran su. To a nan wurin kai ma shikenan sai ka bi su ku tafi. Duk da cewa kai maji ƙarfi ne, to amma ba za su tafi su kaɗai ba, sai da kai, sai ku je ku kwana a Mina. Idan an kwana a Mina ba a yin jifa sai rana ta fito. A ranar 10 ga wata ɗin nan kuskure ne yin jifa kafin rana ta fito. Duk wanda jifa rana ba ta fito ba, jifa sa ba ta ba. Kaga waɗansu maniyata sai su tafi cikin daren ba wajen ƙarfe 1 za su je su yi jifa. Masu haƙuri za su tsaya a yi sallan asubahi kafin rana ta fito su je su yi. Duk kuskure ne, sai rana ta fito sannan a yi sallah, a yi jifa. Kamar yadda ranar 11 da 12 da 13 su kuma kuskure ne yin jifa kafin rana ta yi zawali. Ba a yin jifa sai rana ta yi zawali, sai ta bar tsakiya lokacin azhar yayi. A nan ma waɗansu sai ga sun je sun yi jifa da sassafe ƙarfe 8, ƙarfe 9, wai kafin taro yayi yawa sun je sun yi jifa sun tafi. Burin su su gama jifan, an karɓa ba karɓa ba wannan su bai shafe su ba. Abin takaici da bakin ciki, waɗansu ma za ga malamai suke jan su a tafi da su. Idan mun taɓa ganin waɗansu sun taho muka ce me za ku je jifa, suka ce ga malamin garin mu shi ce a je a yi jifa. Aka muka Allah ko ba haka bai ce eh shi ce a je a yi. Muka ce malam ai baka da hujja. Ba ruwansa, ina ruwan shi da yana da hujja ba da hujja, tun da ya gina mutanensa dole a tafi akan haka. Wannan kuskure ne. Jifa a ranar 11 da ranar 12 da ranar 13 ba shi halatta a yi ta kafin azhar, dole sai azhar ta yi. Idan azhar ta yi ne ya halatta a yi ta, daga nan har rana ta faɗi, har bayan isha'i ya halatta a yi. Waɗansu kuma sai su ɗauka da an yi magariba bai halatta kai jifa ba. Duk wannan kuskuren fahimta ne. Cikin sahabbai akwai wanda sai bayan an yi isha'i zai je yi jifa, ba kowa. Wato wani lokacin ilimi yana da daɗi, kaga wanda bai fahimta ba sai ya ga cewa so ake daidai da azhar ɗin nan, wani sai je kusa da wajen ya sallah azhar cikin rana ka gan shi ya haɗa gumi yana jira, da zarar an ce an yi azhar sai ya shiga cikin taro da layi da mutane a ta turmutsu a ture shi ya ture yana jifa. To idan ka tsaya har aka yi sallar magariba ko aka yi sallar isha'i, wani lokaci har sai ka je kusa da abin kana jefawa kana bismillah, kana jefawa kana bismillah, ka gama ka yi addu'ar ka a natsi ba wanda ya ture ka. Amma idan ka tashi gare cikin wannan taron, Turkawa su danne ka, yan Pakistan su ture ka, wane ne wane ne, ka san akwai wanda suke tafiya wajen su 100 gaba ɗaya irin turtar Turkawa masu bala'in ƙarfi. Sai mutum ya je sha wahala, kuma kai ba sunna ka dace ba, babu lada ka je ka sha wahala akan abin da Allah gane da mu, Allah fahimtar da mu. Inna Allah ghafurur rahim. Allah ce fa idza qadaytum manasikakum, idan kun riga kun kammala ayyukan ku na haji. Manasik jam'i ne na mansak, al mansak kuma yana nufin kowace nau'i daga cikin ibadoji na ayyukan aikin haji. Sai zanto tawafi mansak ne, sai zanto kwanan mai ma mansak ne, jifa ma mansak ne, yanka mansak ne, aski ma mansak ne. Fa idza qadaytum manasikakum, idan kun kammala ayyukan ku ko ibadojin ku na aikin haji, fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum, to ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan mahaifanku da a lokacin jahiliya, au ashadda zikira, bari ma ambatan da za ku yi wa Allah ya fi haka yawa sama da yadda kuke ambatan sunayen mahaifanku. Ya tabbata daga Abdullahi dan Abbas kamar da Ibn Abi Hatim ya rawaito a cikin tafsirin sa da sanadi Hasan, ya ce mutanen jahiliya sun kasance idan sun zo wajen kwanan Muzdalifa ko wajen tsayawa a Arfa, yaqifuna fil mawasimi, sukan tsaya ne, fa yaqulu ar-rajulu minhum, sai ka ji mutum daga cikin su a madadin ya ambaci Allah na cewa kana abi yut'imu wa yahmilu al-hamalat wa yahmilu ad-diyat, laysa lahum dhikrun ghayra fi'ali aba'i. Idan mutum ya tsaya a wajen ya ce ni ne dan gidan wane, babana ya kasance yana ciyar da mutane da yawa a lokacin jahiliya, yana kaza yana kaza yana kaza, to yayi alfahari kenan. Shi ma can wani sai ta kule shi, sai ya ji haushi, sai zo ce ni ne dan gidan wane, babana shine mai katuwar rumfa, mai katan akwashi. Wato idan ya faɗi mai katuwar rumfa yana nufin ana taruwa da yawa a gidansu. Mai katan akushi wato ba mutum katan akushi wato mutane da yawa na ci, yana ciyar da mutane da yawa. Ai babana gidan takobinsa dogo ne, ma'ana mutum ne dogo, dan ba da za a gidan takobi dogo a ba mutum gajere, ko ba haka ba? To duk suna yin wannan kinaya na wajen abin da suke. Ai gidan mu akwai yawan toka, ma'ana idan an ce akwai yawan toka akwai yawan dafa-dafan abinci, tunda ko za a dafa da yawa to za a ba masu ci da yawa kenan. Gidan da toka ta yi karanci to ba da huwa kenan. To shine abin da suke a lokacin jahiliya. Kowa sai rinka alfahari idan an zo Muzdalifa ko an zo Mina ko kuma an zo wato ainihin wajen tsayuwar Arfa. Sai Allah ce ba haka za ku yi ba, ku rinka ambatan Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku ko kuma ma sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Shine fadhkurullaha ka zikrikum aba'akum aw ashadda zikra. Fa minan nasu, cikin mutane, man yaqulu, akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasana, ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a nan gidan duniya. Wa rabbana atina fid dunya, ya Ubangiji ka ba mu rabo a nan gidan duniya kadai, wato bukatun duniya yake ambata, baya ambatan bukatunsa na lahira. Allah ce irin wannan wa malahu fil akhirati min khalaq, a lahira baya da rabon komai. Wa minhum, daga cikin mutane, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, akwai wanda zaka tana cewa ya Ubangiji a nan gidan duniya ka ba mu kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, a lahira ma ka ba mu kyakkyawan abu. A nan gidan duniya ka ba mu lafiya, ka ba mu imani, ka ba mu zaman lafiya, duk ya roki kyawawan al'amura da yake buƙata. A lahira kuma ka ba mu, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara, ka tsayar da mu daga wuta, ka sa mu cikin aljanna. Kaga a lahira ma duk kyakkyawan al'amura kenan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, kuma ya Allah ka tsamar da mu daga azabar wuta. To kaga waɗannan irin su ne Allah madaukakin sarki ke so. Da haka sai ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Ulaika, irin waɗannan, lahum nasibun mimma kasabu, suna da rabo na abin da suka aiwatar na aiki. Wallahu sari'ul hisab, Allah ta'ala mai gaggawar hisabi ne. Hadisi ya tabbata cikin sahih Muslim daga Anas dan Malik, Allah shi kare da gare shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya je da wani bawan Allah baya da lafiya, saboda rashin lafiya ya rame har ba a jin muryarsa sosai idan yana magana. Sai manzon Allah ce da shi hal kunta tad'u bi shay'in, a cikin rashin lafiyar nan taka kana addu'a, kana roƙon Allah ya baka wani abu, aw tas'aluhu iyyahu, ko akwai wani abin da kake roƙon Allah shi ya baka? Qala na'am, ya ce eh manzon Allah akwai addu'a da nake. Manzon Allah ce me kake cewa? Yace kuntu aqulu Allahumma ma kanat mu'aqibati bihi fil akhirah faj'alhu li fid dunya. Wai abin da yake cewa ya Ubangiji duk abin da shi ne za ka yi mun mu'aqabati lahu fil akhirah, duk abin da shi za a yi mun hukuma a lahira, kawo mun shi a nan gidan duniya dan a yi mun shi a nan gurin in huta. Duk abin da aka tanada na fushi da azaba za a yi mun a lahira, ya Allah juya shi ya dawo nan duniya a yi mun shi in huta. Shi a tunaninsa shine makwarar addu'ar da yake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ce da shi subhanallahi la tutiquhu. Yace subhanallah, ai ba za ka iya ba.
Ne aka gaggauto maka azabu na nan duniya a madadin wuta, to azaba nawa za a ninka maka? Ai ba za ka iya ba. Manzo Allah ce ba za ka iya ba. Afala kulta, ina ma ka ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Ina ma haka zaka faɗa a madadin wancan din. Sai manzo Allah ya koya masa abin da yake shine yafi zama shiriya a gare shi. Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wato kaga aya ta ce Allah ta ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisi na Muslim ya ce Allahumma atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Wannan hadisin cikin Bukhari daga Anas ya ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ko wanda ka faɗa kai addu'a yayi. Aya ta tabbatar da wancan, hadisi ya tabbatar da waɗannan kuma guda biyu. An fahimta ko? Fada Allah lahu, manzon Allah sai wa wannan bawan Allah addu'a, fa shafahu, sai Allah ya warkar da shi. An gane ko? Wato abubuwa da ke nuna kasancewarsa annabin kenan, yayi addu'a nan take ga Ubangiji ta'ala ya karɓa. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Aya ta gaba.